أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ce wa laqad akazallahu mithaqa bani Isra'ila, hakika Allah ya riki alƙawarin banu Isra'ila bima zakara da abin da aka ambata a ba wa ba'asna fihim, sai muka aika wato muka tayar a cikin su a minhum a cikin su isna ashara iba, wato muka ainihin wato tashi wasu mutane guda 12 daga cikin wato wasu zamanto wakilai na banu Isra'ila. Abin da yake faruwa shine a wato sanadiyar zuwan banu Isra'ila ko kuma ce su a Yahudawa garin Misra, kamar yadda mun sani cewa a can wato a lokacin da Annabi Yusufa alayhi salam yayi a ya zamanto sarki ko kuma ya zamanto babba a ainihin garin Misra, sai ya ɗebo iyayen shi da ƴan uwansa mutum 70 a sai ya ɗebo mutum 70 a wancan ɗin. Na sai ɗebo mutum 70 daga ko kuma ya ɗebo ‘yan uwansa da mahaifinsa da sauran ‘yan uwa ga baki da suka zo nan garin Misira. ‘Ya'yan annabi Yaquba ne, shi kuma annabi Yaquba wato ya haifi ‘ya'ya 12 ne. To daga cikin ‘ya'ya 12 nan, bayan sun zo garin Misira, to suna da wato akwai dangi, akwai dangi dangi, kowanne akwai danginsa. Kowanne Binyamin yana da danginsa, mana ɓarin ‘ya'yansa, zuriyarsa, shi ma Yusufa akwai zuriyarsa, kowanne dai akwai zuriyarsa. To lokacin da Allah maɗaukin sarki ya umarce su da su bar garin Misira saboda wato matsalan Fir'auna, to bayan sun fita an halakar da Fir'auna kamar yadda za mu kanta a can gaba. To sai bayan sun yi wannan suna cikin tafiya, to akwai da abubuwa wanda ya faru a tsakani. Akwai abubuwa da daman gaske wanda ya faru a da yawan tafiyar ne suka bauta ma ɗan maraƙi. A wannan tafiyar ne wato wannan waƙiya nan ta Suratul Baqara ta faru, na wanda aka kashe wani, Allah ce sai sun yanka ɗan maraƙi shi ma har ila yau.
Su yanka ɗan sa. Bayan nan ma a wannan tafiyar ne dai wannan abin da za mu karanta a yanzu ya faru. To Allah maɗaukin sarki ya gaya mana kamar yadda za mu karanta a can gaba nan kusa, lokacin da Banu Isra'ila suna cikin tafiya, to su rasa ina ne za su dafa. To sai Allah maɗaukin sarki sai ya gaya musu cewa lallai an ba su garin, wato a Ubangiji ya umarce su da su tafiya zuwa Ari, sunan wani gari ne a can ɓarayin Sham, a ƙasan Sham yake garin. Kuma ya kasance a garin masu zama a garin ana kiransu Jababirata, wato Kan'aniyawa ne, Kan'aniyawa ne mutanen. Sai a waƙalahun Allah ya ce da su, inni katabtu halakum daran wa qararan, ni na rubuta muku wannan garin zamanto gidanku ne, ma'ana garin an ba ku shi kawai garin, ku je garin an ba ku garin. Fa akarju man fiya wa inni nasirakum, ku je garin ku fitar da waɗanda suke wannan garin, ni zan taimake ku a garin, in ji Allah. Don ga tunda dai Allah ne ya ba su garin, kuma su masu imani ne, me ya kamata su yi? Kawai su yi imani su fi. Wa amara Musa an yi akuza min kulli sibidin naqiban aminan yakuna kafiran ala qaumihi bil wafa'i bima amaru bihi. Sai Annabi Musa sai ya ka umarci kowanne, mana sai ya ka umarta a riki kowanne daga cikin kowace kabila na Yahudawa su 12 ɗin nan, kowace kabila a riƙi mutum ɗaya amintacce, zamanto wakilin sauran ƙabilun gabaki ɗayansu, zamanto shine amintacce wanda zai cika alƙawari a bisa wato abin da aka umarci da shi. Faktara nuka bai aka zaɓi mutanen guda 12. Wa kazal misaqa, Allah ya karki alƙawari ala banu Isra'ila, a bisa banu Isra'ila. Shikenan wasara bihim, Annabi Musa ya tafi da su ko kuma su tafi. Falamma dana min ard Kan'an, yayin da suka kusanci wannan garin Kan'an din, to ba asa nuqba ilaihim bitajasisuna a yatajassasuna ahwalihim. Sai waɗannan, sai Annabi Musa ya ka aiki wasu mutane a cikin waɗannan mutanen, a cikin waɗanda aka ɗewa ɗin 12 nan, su je garin su ɗan yi bincike, ma'ana kamar su yi CID a garin, su ɗan bincika su ga yaya halin mutanen garin yake. To fara'au kalkan ajsamihim azima, suna zuwa garin sai kawai su ga mutane ne masu girman jiki, manya-manya ne mutanen garin. Walahum quwwatun, suna da ƙarfi, suna kuma mutane ne waɗanda wato kamar a ce suna da ƙarfi, matuƙan ƙarfi. To shine farajin suka dawo. Wa kana Musa, shi kuma da Musa ya kasance kadana hawo an yi ta hada su bima yarura, ya hana su duk abin da su gani a garin kada su bayar da labari a garin, kada su bayar da labari. Shikenan min ahwali kan'aniyun, daga halaye waɗannan kan'aniyawa din. Su kuma faraka sulmi saka, sai suka warware a wannan alƙawarin, suka ma bayar da labari. Su je suka bayar, suka ba ƴan uwansu labari. To wannan kenan a wannan ruwayan kenan. A wata kuma ruwayan an ce lamma tawajjaha nuqba'i a litahsisi a hawali jababirin, yayin da waɗannan wakilan nasu su tafi domin su je su yi CID ɗin mutanen wannan garin na mutanen nan. To akwai wani ana kiran shi Iwaju bin Anuk, wa unquhu a wa unqu ummuhu, ita unuq din uwarsa ce. Ihda barati Adamu lisilbi, an ce ita ɗaya ce daga cikin ƴaƴan Annabi Adamu na tsatsansa, ita unuq din. A shi wa kana ya kasance umruhu, shekarar shi a lokacin yana da shekara 3000 satin, yana da shekara 3000.
A lokacin. Kuma tsawonsa wa ɗuluhu tsawonsa 3300 zira'an, yana da zira'i 3,330 shi iwaji kenan. Kaga karanci tsawon shi ya fi daga nan zuwa Zaria in zai kwanta ne. Akwai irin zira'in su ne ba ke magana, ba irin zira'i namu ba. Ko da irin zira'in mu ne a ce yadi 3,330, ai ba ƙaramin tsawo ne abin zai yi ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma fa irin zira'in su ne ake magana, ba irin zira'in mu ba. To shikenan, wa kana ala ra'sihi a huzmatul hadab, ya kasance akan shi yayo kayan ice akan sa haka. Kawai daman zai tafi gida ne, sai ka haɗu kawai da wa'annan mutanen 12 nan. Kawai sai ya kama su gabaki ɗaya, kawai ya kasance su a cikin wannan kayan icen, ya ɗaure kawai gabaki ɗaya, kawai ya ɗaura a kan shi. Ita faɗa su. Ya je da su gurin matan shi. Wanda lakabi ila imrati, sai je da shi kawai, ya je da su gurin matan shi kawai. Da suka je sai ya ka jefar da su kawai a gaban matan shi. Sai ya ce da ita, ki niƙa mana su, ki niƙa mana su a dutsen niƙa. Ki niƙa mana su a dutsen niƙa. Sai ta ce la, a a, bal a nataruka za ka kawai mu bar su ne hatta yi kuburu qaumahum bima ra'u. Mu bar su su je su ga, mu bar su su je su ba ƴan uwansu labarin abin da su gani. Su gani shin za su iya zuwa garin nan su ce za su yaƙe mu? A bar su kawai, garin mu ma kawai ma ya ma ishe su. To shikenan sai su je suna sanin halayensu. Wa kana min ahwalihim anna unuku a sai zamanto a halayensu sai ya zamanto suka je. Bayan sun je, an ce shi kanshi wato ice ɗaya kawai wanda yake ɗauka shi iwaji ɗin, sai mutum 40 sun ɗauka isu isu waɗannan mutanen. Amma fa kama ce tsinke ne wanda yake kawai ɗan sakace da shi, sai mutum 40 sun ɗauka na mutane. Sannan kuma ila yau zamanto shi iwaju an ce kawai ɓarin abin da yake ci ƙwaya ɗaya kawai, sai mutum biyar sun ɗauka, kamar ɓarin dabino kenan. Mana kashe rumat ɗin shi, rumat na wani irin abinci ne. Ɓari ɗaya kawai sai mutum biyar sun ɗauka. To falan ma karaja nuka ba'i, to yayin da mutanen suka tafi daga wannan ƙasar na suka sai ta gudu ta gudu, qala ba'aduhum li ba'd, sai sashi suka ce ma sashi, in aka bartum bani isra'ila bi kabar liqaumi, idan ku je ku ba banu isra'ila labarin waɗannan mutanen, to za su ridda, za su ba annabin Allah. Sai dai ni dai ina ba ku shawara, ku ɓoye ma Annabi Musa, kada a ku ɓoye wannan magana kawai, zamanto imu imu ne mu 12 na kawai mai shiru, sai dai Annabi Musa ne za mu gama labarin nan da Annabi Haruna. To sannan suka juya zuwa ga Annabi Musa. Ya kasance a tare da su akwai wa kana ma'ahum habbatun min inabi, ya kasance a tare da su akwai wata ƙwaya na inabinsu. Ayyukansu suka warware wani alƙawarin, suka warware wani alƙawarin. Sai zama to kowanne a cikinsu ya je yana baiwala, yana ba dan uwan shi labari. Kowanne aboki sai je ya gaya ma jama'an shi labari, ya ce masa ai ga abin da mun gani, ga abin da mun gani, ga abin da mun gani. To fa daga nan sai wato suka ƙi zuwa, su ƙi zuwa gurin wannan yaƙi din. Sai dai Kalib da Yusha su ne kawai ba su bayyana wannan ba. Wa kana askaru Musa farsakan, fi farsakin, ya zamanto sojojin Annabi Musa tsakanin su da garin tafiyan farsaki ɗaya ne. Farsaki ɗaya zai kai mil 12 su je garin. Sai shi iwaji kawai ya tako ɗaya kawai zo gurinsu. Da ya je gurinsu sai ya duba zuwa gare su, Sai ya je ya ɗauki wani ƙaton dutse, dutsen ƙato ne, da ya ci dutsen nan zai iya jefa dutsen gabaki ɗaya wajen mutum 70,000 ɗin nan, ko kuma mutum 670 kawai in ya jefa musu kawai zai iya kawai dutsen zai iya rufe su gabaki ɗaya. Ya je ya ɗauko wani ƙaton dutse kawai ɗaga a hannunsa. Da ya ɗauko dutsen nan sai ya ka ɗaga dutsen a kan shi haka zai jefa musu. Shi kenan sai Allah ya aiko da alhuda-huda, sai ya hau saman dutsen, sai ya ka huda tsakiyar dutsen, ya huda, ya huda, ya huda, inda kan shi wajen zai shiga tsakiyar dutsen kenan. Ai kawai sai ya ka afka kan wuyan wajen, sai ya kama cakan shi kawai, sai dutsen nan sai ya ka faɗo a hannun shi. Yana faɗuwa kawai sai kawai kan shi ke cikin dutsen nan. Aiko kawai sai faɗi kawai risham kawai ya mutu. Yana faɗuwa kawai sai jama'a suka hau kan shi kawai su kama saran shi da takobi har sai suka kashe shi. To wanda ya taƙaice kenan. To nan gurin Allah mai saki yana da ba mu labari ne, ya ce wato mun tashi waɗannan jama'an nan 12 domin su je su gano halayen waɗannan mutanen, isna ashar na ƙiban kenan ko? To sai suka warware wani alƙawari din, suka warware. Wa qala lahum Allah, Allah ya ce da su yayin da aka aika su su je su gano waɗannan halayen waɗannan mutanen, Allah ya ce da su inni ma'akum, ni ina tare da ku, bil auni wa nasari, da taimako da nasara. La in aqamtumus salata, matukar kuna tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuma kuna ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da manzona, wa azastumuhum, kuma kun taimake su, wa aqratumullaha qadan hasana, kun kuma wato baiwa Allah rance rance mai kyau, bil infaqi fi sabilihi, a cikin ciyarwa a cikin tafarkin Allah. Allah ce to la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, ni kuma zan kankare muku munanan zinubanku, wala udkilannakum jannatin, zan kuma shigar da ku aljannatai tajri min tahtil anhar, wanda koramu suke gudana ta ƙarƙashin ta. Wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya kafirce bayan wannan alƙawarin milku a cikin ku, faqad dalla, haƙiƙa ya bata sawa asabil, tsakiyar hanya, ya bace akan tsakiyar hanya, a kada dariqal haqi, ya wato kuskure hanya wato ta tsakiya, wato mai daciya. Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم.
Na'am.
وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به.
Na'am.
ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم. فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Na'am. Allah ya ce fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warware alƙawarin su da suka yi. Wancan alƙawarin da aka musu, a ce musu idan kun je kada ku bayyana, su kuma su je suka bayyana. Ana ce to saboda wannan alƙawarin, warware wannan alƙawarin da aka da si la'annahum, sai muka tsine musu, ji Allah, sai muka nisantar da su gaban rahaman mu, waja'alna qulubuhum qasiyatan, musanya zukatansu wato a bushe, wato zamanto la tanilu li qulubil iman, ba ta yin taushi saboda karɓan, wato domin karɓan imani. Ina yuharrifuna al-kalima, su zamanto suna canza kalma allazi fi taurati, wanda ke cikin taura, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke bayani kwanaki, wa gairihi da wurinsa, an mawadi'i, daga inda muka aje shi sai su cire siffar annabi, sai su sa wani siffar daban kuma. In an ce musu annabi ba dogo ba ne ba gaje ba ne, sai su ce ai su wanda aka yi musu alƙawari a cikin Attaura, ai wannan dogo ne shi. In an ce musu a shi wannan annabin ba ja ba ne, jajjar Ba ko fari ba ne sal, sai ce a ai su jajir ne. Duka dai suka gama da canza abubuwan da Ubangiji ya sa a cikin Attaura. Da haka wato suka canza shi, alati wa da'awa Allahu alaiha, wanda Allah sa shi a gare shi, suka canza shi. Wa nasu hazzan mimma zukiru, suka bar rabon abin da aka musu wa'azi da shi, ma'ana aka umarce su suka bari. Duk wani abu wanda aka umarce su da su yi, suka rabu da shi, suki aikata abin da Ubangiji ya ce su yi, suki aikatawa. A fitar ta cikin Taura nabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce wala tazalu ya rasulullahi, ba za ka kushe ba, taddali'u ala ka'inatin, kana tsinkaye a bisa ha'inci minhum nasu, irin ha'incinsu, bai da qadil ahadi, da warware alƙawari, wa gari da wurinsa, illa qailan minhum, sai dai ɗan kaɗan a cikin su. To su dama sun yi ma Allah ma alƙawari sun warware, bare kuma mutane su yi ma Allah alƙawari. Yanzu dai mu duba mu gani, ai a tarihin da aka ba da ɗansu, ai kun ga alƙawari suka yi ma Allah, su ce ba za su faɗa ma kowa ba, sannan kuma ƴan uwansu ma suka tasar da su cewa kada ku sake ku faɗa ma wani sai dai Annabi Musa. Amma mene da ƙarke sai zo suka gaya ma ƴan uwansu, su kuma ƙarshe ƴan uwan nasu me su ce, kamar yanzu za mu kata gaba, su ce ya Musa lan da kula abadan, har abada ba za mu shiga wannan gari ba, hatta ya kai har sai in sun fita, in sun fita to shikenan mu za mu shiga, amma matuƙa suna garin to mu ba za mu je garin ba. Ila qailan minhum mimma aslama, ga wanda suka wasanta. Allah ce to fa'afu anhum, da aka yi Rasulullahi ka yafe musu, wasfa, wato kai musu afwa, wasfa, ka yafe musu. Inna la lillahi, Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Wa hadha mansukun bi ayati sayfi, wannan an shafe shi da ayan takobi. Na'am.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به وأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Na'am. Na'am. Wa min allazina qalu inna nasara, yana daga waɗanda suke cewa mu nasara ne, ma'ana kiristoci kenan, su ma an dawo kansu, su ma ila akazna misaqahum, su ma mun riƙe alƙawarin su, kama akazna ala bani isra'ila, kamar yadda muka riƙe alƙawari a bisa bani isra'ila, su ne Yahudawa. Su ma fana su hazzan, sai suka bar raban nan mai ma zikiru bihi, ga abin da aka umarce su da shi fil injila, cikin Linjila, min imani, daga imani da manzon Allah, wa gairihi, da waninsa. Su ma suka warware alƙawarin da Allah ya wato ya musu, suka ɗauka ma Allah alƙawari. Su ma a cikin Linjila ai akwai alƙawari wanda Allah ya yi musu cewa akwai manzon Allah zai zo yana nan, wato su yi imani da shi, amma shi ma su suka warware wani alƙawari din. Allah ce fa agaraina bainahum al'adawata, daga nan kuma sai muka afkar da kiyayya a tsakanin Yahudawa da Nasara. Ya zamanto su a Yahudawa ba sa Nasara, kuma a'a, Nasara ne zamanto ba sa son Yahudawa. Dalili wannan kiyayya abin da ya faru da ita shine lokacin da Annabi Isa yake cikin ɗaki da shi da mahaifiyarsa, sai zamanto Yahudawa wanda ba su yi imani da Annabi Isa ba, dama suna kiransu Yahudu. Su kuma wanda suka imani da Annabi Musa Yahudawan ne, amma mene, sai da sun imani da Annabi Musa yanzu ko sun koma al'ansar, mana da wato Nasara kenan, su ne kiristoci, su ne suka imani da Annabi Musa suke san shi. To sai su Yahudawan wanda ba sa san Annabi Musa din, sai zamanto wato suka haɗa group su je domin su kashe Annabi Isa. To shi ne sai Allah ya jefa kamannin Annabi Isa din. To kaga Wanda ko yake cewa ya kashe maka annabi, za ku yi zaman lafiya da shi? Ai ba magana zaman lafiya ai. To daga nan Allah sai ya gwara kansu tsakani, sai Allah ya jefa kamannin Annabi Isa a jikin ɗan uwansu su Yahudawa din. Amma har yanzu su Kiristocin sun yarda cewa lallai Yahudawa su ne suka a kashe musu Annabi Isa, sun yarda. Shi yasa suke kin Yahudawa, su kuma su ma Yahudawa su kuma suna kin saboda sun imani da Annabi Isa din. To kaga kenan Ubangiji ya afkar da mene kiyayya a tsakaninsu kenan, wal bagada'u da fushi ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alqiyama. A ya tafariqahum waqti lafihim bi tafariqihim waqti lafihim, da rabuwansu da kuma sassabawansu, a ahwa'in da sassabawan soyayyen zuciyarsu. Fa kullum firqatun, kowace jama'a, ma'ana jama'an Yahudawa da jama'an Nasara, tukafir ukura. Yahudawa suna cewa Nasara kafirai ne, kafirai suna cewa Yahudawa kafirai ne. A wasaufa a Nasara suna ce ma Yahudawa kafirai, da Yahudawa suna ce ma Nasara kafirai. Allah ya ce wasaufa yunabbi'uhumullahu, da sannan Allah zai ba su labari fil akhirati, a lahira, bima kanu yasna'una, da abin da zamto suna aikatawa, to yajazihim alaihi, zai ba sakamako a gare shi. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
Na'am. Ya Ahlul kitabi, ya kuma zuwa littafin Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, haqiqa manzon mu ya zo muku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana lakum, yana bayyana muku kasiran, da yawa, mimma kuntum tukufuna, daga abin da ku zamanto kuna koyewa, kuna koyewa mil kitabi, cikin littafin at-Taura wal Injil da Injila, kamar ayan jifa da kuma sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan abubuwa suna koyewa su. Yahudawa sun ɓoye ayan jefe wato wanda yake zina a cikin at-Taura. Allah madaukakin sarki a cikin at-Taura irin wato hukuncin irin shi ne hukuncin su. Ya zamanto da tafiya ne tafiya, sai da dai wato a hukunci a cikin Taura duk wanda ya yi zina za a jefe shi ne. A sai zamanto a zinan kuma ya ɗan fara yawa a wannan zamanin nasu. To da zinan ya fara yawa a zamanin, sai zamanto kuma a'a, duk wanda ya zinan sai a jefe shi, duk wanda ya zinan sai a jefe shi. Sai zamanto ‘ya'yan manya sun kama zina, ‘ya'yan sarakuna da ‘ya'yan masu kuɗi da ‘ya'yan masu mulki. Sai suka kira malaman ƙasan, a ce to a zuwa zauna za a yi gyara. Eh, a zuwa zauna za a yi gyara. Shi a zauna aka yi gyara, a ce to in gidan ɗan mai kuɗi ne ya yi zina, ba magana a ce a jefe shi, ko kuma ɗan mai mulki. Idan kuma ɗan talaka ne sai a jefe shi. To shikenan malamai suka yadda, aka ba su cin hanci, suka canza wannan hukuncin a cikin Attaura da Linjila. Shikenan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya haka har dai izuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ɗan ɗan talakawa sai ya zina, sai aka kamo shi aka jefe shi. Ana aka shikenan sai wani ɗan ɗan mai kuɗi sai ya zina, sai shi kuma aka shafa mishi bakin tukunya, aka yawo da shi a gari, a sake shi. Sai dangin wancan talakawa ce su ba sai da ba, ba sai da ba. Da haka kamar yadda aka jefe musu dan uwa, shi ma wannan sai an jefe shi. To shine sai rigima ya tashi, shine sai suka ce to ai ko a cikin Attauran ma ai babu jifa a ciki. A ce to ya aka kuka jefe mana dan uwanmu? Shine sai ce to ai ko ma an je an duba, ai babu jifa a ciki. A ce to a je a duba. Sai masu kuɗin su ce a daje gurin Muhammadu, tunda shi ma ya ce daga Allah ne littafin, ai to a duba, idan babu jifa a rashin haka yake sai mu umarni kawai sai a aiki da littafin shi, amma mu namu da ya riga wasan jifa ne a ciki. Eh, amma kuma shi Muhammadu a je a duba nashi littafin, in babu jifa to shikenan sai ku karɓa. Eh, Shikenan sai aka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daman kafin wani lokacin Allah ya ba shi labari, ya ce to ga sanan zo fa, da haka kaka sake kai hukunci da littafinka, kai hukunci da nasu. Eh, to shikenan sai aka su zo a ce to ai dan uwanmu da yayi zina, ai ina so na duba mushi a cikin littafin ku, a wataƙila akwai sauƙi. Ce me ya faru zina yayi? Ce to ai abu da ke cikin littafin mu haka ne ke cikin naku. Ce a ai mu ba jifa ba ne. Ce a jifa ne. Ce a ba jifa ba ne. Ce to wane ne ku da shi a cikin malamanku? Sai suka faɗo wani babban malami a ciki, ce ai shi ne in yi magana ɗaya kawai. Ce to aje a kira mun shi. Wasu annabi baya rubutu baya karatu. Shikenan to bayan an kira shi sai annabi ce to karanta mana. Sai ce mashi ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da wanda ya tseratar da Yahudawa daga kaidin Fir'auna, ina haɗa ka da wanda ya ciyar da iyayenku mannu da salwa daga sama, yake kawo muku abinci daga sama, ina haɗa ka da wanda yaka fifita ku a duniya. Ka faɗa mana gaskiya, menene a cikin Attaura dangane da wanda ya zina? Sai ce tsakani ga Allah jifa ne. Jifa ne? Ce eh. Ce to an ma aya na jifan ne. Sai annabi kawai ce a sai da an kawo hukunci gurin manzon Allah, annabi ce kawai a ji a kama wannan ɗan mai kuɗi, a ji a jefe shi. To shi da a ji aka jefe shi. To wannan abin da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna canza, suna ɓoye wasu abubuwa a cikin littafinsu saboda me? Saboda rashin gaskiya irin nasu. Wa ya'fu an kasir, sannan kuma Ubangiji yana afuwa gaban wasu abubuwa da yawa min zalika daga haka din, fala yubayyinahu, Ubangiji baya bayyana shi, iz lam yakun fihi maslahatun illa ibtidahakum, domin idan ma Ubangiji ya bayyana abun to babu wani gyara ciki, sai dai kawai mene za a kunyatar da su ne kawai Yahudawa, saboda akwai abubuwa da daman gaske wanda suke aikatawa, kawai idan an ce za a bayyana shi kawai za ga duka su kawai suna kunyata ne. Allah ce qad ja'akum
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Na'am, qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ce manzon Allah ba haske ba ne, to gashi a nan gurin Allah ya ce manzon Allah haske ne. Qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga gurin Allah. Huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah. Wa kitabun, da kuma littafi mubin mabayyani. Annabi sallallahu alaihi wasallama haske daga Allah. Wato shi dai ya fito ne daga jinsin mutane, amma cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin ciki ne irin na kowa da kowa ba. Yawwa, annabi wato ya zamanto mutum ne, amma mene nurun ne, haske ne. Yanda za ka gane cewa annabi haske ne, ka je ka duba littafin ta sira gaba ki ɗaya, ba a taɓa ganin inuwan manzan Allah ba. A taɓa ganin inuwan haske? Ai ba ganin inuwan haske. To da haka ba a taɓa ganin inuwan manzan Allah ba, a ce wai wannan annabi ya tsaya a ce wai ga inuwansa, ba a gani sallallahu alaihi wasallama. To haske ne daga Allah. Eh, haske ne daga Allah. Allah ne aiko shi a matsayin haske sallallahu alaihi wasallama. Eh, kuma sahabbai masu a siffanta manzon Allah, kaji suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato kyakkyawa ne, hasken shi ya fi rana ya fi wata. To mu dai ba mu ga manzon Allah ba. Ya yake, ya yake, Allahu a'lam. Eh, Allah ƙauna mana shi ko da a mafarki ne.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wa kitabun mubin. Na'am.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام.
Na'am.
ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am. Yahdi bihi, Allah yana shiryarwa da shi, ma'ana da littafin nan. Allah yana shiryar da littafi, ma'ana yana shiryar da mutane da littafin nan, kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana shiryar da mutane da wannan littafin da zo da shi daga gurin Allah. Yahdi bihi lahu ko? Allah yana shiryarwa da shi, wato manittaba ridwanahu, ga duk wanda ya bi yardan Allah din, bi an amana, ya imani da Allah, subul salam, Allah zai shirya da shi hanyar aminci, hanyar tsira. Turqul salam, salamatu, hanyar tsira. Wa yukhrijuhum min az-zulumati, Allah kuma yana fitar da su daga duhun kafirci ila nurul iman, zuwa hasken imani, bi iznihi, da izinin Allah din. Wa yahdihim, kuma Allah na shirya da su ila siratin mustaqim, zuwa hanya mai dace tace addinin musulunci. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Na'am.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Na'am. Na'am. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryama. Haqiqa allazina qalu, waɗanda suke cewa inna Allaha, lalle Allah, huwal masihu bin maryama. Waɗanda suke cewa wai Allah shine masihu dan Maryam ɗin nan. To gaskiya laqad kafara, sun kafirce. Sun kafirta. Duk wanda ya ce Annabi Isa dan Maryam wato Allah ne shi, to ya kafirta. Haizu ja'aluhu ilahi, inda suke sanya shi a matsayin Allah, wa humul yaqubiyat, su ne yaqubiyawa, ma'ana wasu yanki ne a cikin nasara din, su da suke jingina, suke cewa ai shi Allah ne ma gabaki ɗayan sama. Eh, su sun wuce ma cewa dan Allah. To da ma ba cewa dan Allah din ne ma, da ma cewa Allah, dukkanin su kafirai ne, domin Allah ba ya da. Eh, ko ka ce da su to faman yamliku minan layi shay'a in arada an yuhlikal masihu ibn maryam, wane ne zai tunkuɗe ma wato shi Isa din? Eh, wa man yamliku, wane ne zai mallaka, ma'ana ya ce zai tunkuɗe min azabin lahi, daga azaban Allah, shay'a, wani abu ya tunkuɗe ma Annabi Isa wani abu daga azaban Allah, waye sai tunkuɗe masa? In arada an yi hulikal masihu ibn maryam, idan Allah ya yi nufin ya halakar da masihu dan Maryam din, waye sai ce zai tunkuɗe mashi azaban Allah, ko da ɗan kaɗan ne, wani abu cikin azaban Allah, waye sa ya tunkuɗe mashi? Babu. To kaga shi kanshi ba zai iya tunkuɗe maka kanshi azaban Allah ba, bare kuma wani shi da suke ce mashi Allah. Wa ummuhu, da mahaifiyar nashi, duk waye zai iya tunkuɗe musu? Wa man fil ardi, kai da ma wanda ke doron ƙasa baki ɗaya, wane ne isa ce zai tunkuɗe musu, zai mallaka musu wani abu yayin da Allah zai ma mutum azaba, ya ce a'a, ai wannan ai shi Allah ne, da haka ba za a'a. To waye zai yi tunkuɗe masa? Babu. La ahad, babu wani ya mulku zalika, wanda zai mallaka ka. Walau kana masihu ilahan, ai da Isa din Allah ne, la qadara alaihi, da ya samu iko a gare shi. Walillahi mulku samawati wal ardi, mulkin samai da ƙasai na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, a ya khaliqu ma yasha'u, Allah yana halittar abin da ya so. Wallahu li Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Na'am.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه.
قل فلما يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Na'am. Na an ci sababin saukan wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wasu jama'a daga cikin Yahudawa zuwa musulunci, ya tsotar da su azaban Allah. Faƙalu, suka ce da shi, kaifa takawufina bihi wa nahnu abna Allahi wa ahibba'uhu? Me yasa kake tsotar da mu da Allah, alhalin mu ai ƴaƴan Allah ne kuma masoyan shi ne? Ta yaya zaka tsotar da mu? Kana ce mana wai akwai azaban Allah. To ko ta yaya uba zai sa ya ɗan shi a wuta? Ai ba zai yiwu ba. Wannan maganar Yahudawa kenan. Haka nan ma nasara su ma su faɗa irin misali maganar su. Su ma za'imina anna Allah qala fil injil, wai suna rai cewa wai Allah ya faɗa cikin Linjila, wai innal masiha, lalle Isa, qala, ya ce da su, inni za'ibun ila abi wa abikum, ni zan tafi zuwa gurin babana kuma babanku. Wai Allah shine baban shi, shine babansu. To da haka a babu yadda za a yi a ce wai ko uba zai kora ɗan shi na ji yana gani. Shi ne Allah ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da nasara sai suka ce ai kullum min ma kowane cikin su suka ce nahnu abna Allah, mu ne ƴaƴan Allah, ai ka abna ihi fil qurbi, ai kaman ƴaƴan shi ne a gurin kusanci, wal manzati da matsayi, wa huwa shi kuma ka abira kaman babanmu ne fil rahmati a gurin tausayi, wa shafaqati da jin kai, wa ahibba'uhu kuma sannan mu ne masoyansa. Wallahu ya Muhammad, ya Rasulullahi, ka ga musu, in dai mahaifinku ne, in dai ubanku ne, to falima yu'azzibukum bi dhunubikum, to me yasa Ubangiji yake muku azaba da zunubinku? In sadaqatu, in ku gaskiya ne, in da ku masu gaskiya ne, fi zalika ta kadin, ai wala yu'azzibul abu waladahu, ai uba ba zai ma dan shi azaba ba, ba zai yi ba. Wal habibi habibu, haka nan kuma masoyi ba zai ma masoyin shi azaba ba. To kada azabakum, Ubangiji ya muku azaba, fa antum kadhibuna, ko makaita ne. Bal antum basharun mimman khalaqa, kawai ko mutane ne daga cikin jimla waɗanda Allah ya halitta daga cikin mutane, a abin da ke kan sauran mutane haka da ma ke kanku. Da haka wai har suna magana cewa ai in dai bai hude ne, in dai bai hude ne, ko ya zalunci wani mutum ordinary, babu zunubin komai a kansa, ba zunubi. In suka dama ma su zo kana kasuwa su kwashe kayan ka tas, babu zunubi ba komai, ai kayan babansu ne. Da aka tuna dai kayan babansu ne kawai shi kenan, babu komai. Abin da suka hanta maka kansu kenan wannan. Ba za ta bacarin mimman kalaka ya gafi liman ya sha'u, Allah yana gafata ma wanda ya so, wato ya gafata mashi, wa ya azibu man ya sha'u, kuma Allah yana azabtar da wanda ya so ya mashi azaba, ko babu wanda ya isa ya ce zai yi ma Allah fito na fito a irin azabar da zai masa. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa duka na Allah ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ilayhi masir, makoma tana gurin Allah ne, almaji makoma. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Na'am. Na'am.
فقد جاءكم بشير ونذير.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am. Ya Ahlul kitabi, ya ku mazowa littafi, kada ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzon ya zo muku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yubayyinu lakum, yana bayyana muku shari'o'in addini, ala fataratin min ar-rusuli, a bisa yankewar manzanni. A bisa yankewar manzanni, babu manzo tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsakanin Annabi Isa akwai zamani mai tsawo, an ce akwai shekara 560. A wani lokacin kenan aka ce a'a, aka ce tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da tsakanin wato Annabi Isa akwai shekara 540. Wai suka ce a'a, akwai shekara 430 da wani abu. Amma ko magana mafi inganci an ce shekara 600 ne kadai tsakanin Annabi Isa da tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai shekara 1700 tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa. Amma wato ba a kiran tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa shekarar fataran manzanni. Saboda mene? Saboda Allah ya aiko annabawa a tsakaninsu suna aiki da shari'ar Annabi Musa din a tsakani, kamar irin su Annabi Dauda, irin su Annabi Sulaimanu, irin su Annabi Zakariya, irin su Annabi Yahaya. Duk Allah ya aiko su tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa. To wannan a tsakanin manzon Allah da tsakanin Annabi Isa shekara 600 ne kwata-kwata. Kamar yadda ya zo a cikin mafi yawancin tarihi ma littattafan tarihi shekara 600 ne. To a tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin Annabi Isa ba a yi annabawa ba, amma kuma an yi wasu waliyai wanda suke ta bayyana wasu karamomi a tsakaninsu. Duka dai an yi su da sauransu. Shine Allah ya ce ala fatratin minar rusuli, a bisa yankewar manzanni, fatar manzanni, an rasa manzanni, Allah ta ƙulu, kuma Ubangiji ya aiko manzan Allah ne dan kada ku rinka cewa iza azabtum, idan Ubangiji zai muku azaba ku ce ma ja ana min bashirin, a mu babu wani mai gargaɗi wanda zo mana, wala nazirin, sannan kuma babu wani mai bishara wanda zo mana, sannan kuma babu wani mai gargaɗi wanda zo mana. To da yanzu faqad ja'akum bashirun wa nazirun, yanzu ga mai bishara ga mai gargaɗi kuma ya zo muku. Dan haka fala uzra lakum izan, a ba ku da wani uzuri a gare ku a gurin Ubangiji. Wallahu la Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a gare shi, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa minhu, daga cikin ikon Allah, ta'azibukum, akwai muku azaba in lam tattabi'uhu, idan muku ba Allah din ba. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Na'am.
وآتيكم ما لن يؤتي أحدا من العالمين.
Na'am. Wadhkur, katina ya Rasulullah, iz qala Musa, yayin da Annabi Musa ya ce li qaumi, ga mutanansa, ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya yi a gare ku mana, iz ja'ala fiikum anbiya'an, yayin da Allah ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, ya sanya kuma abota wato sarakuna a masu hidima, sannan kuma wa atakum malam yu'ti adan bil alamina, sannan Allah ya ba ku wato abin da bai wa ɗaya daga cikin wato ainihin talikai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya fito daga tsatsan Annabi Isma'ila ne. To shi kuma a sauran annabawa mafi yawancin sun fito daga tsatsan wato Annabi Ishaqa ne. Da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa wa da ƙani ne. Annabi Isma'il shine wa yayan Annabi Ishaqa. Shi Annabi Ishaqa a ɗauke shi aka yi can ɓarin Hijaz, wato Maka kenan a yanzu haka. Aka yi shi a can, aka ajiye shi da shi da mahaifiyarsa lokacin babu gida ko ɗaya a gurin. To shi kuma Annabi Ishaqa da ke shi ɗan uwar gida ne, ɗan wanda ake so ne, sai Allah ya ce to ku zauna tsakaninka da mahaifinka. Shi kuma suka zauna nan da shi da mahaifinsa. To bayan rasuwansa, bayan rasuwan Annabi Ibrahim, to shi kuma sai ya haifi, ko kuma tun ma dai Annabi Ibrahim din yana raye, ya haifi Annabi Yaquba. Da ya haifi Annabi Yaquba, to Annabi Ibrahim shi kuma sai Allah mai rasuwa. To Annabi Yaquba shikenan ya girma, ya aure, matansa ta samu juna biyu, sai zaman to ɗaya biyu ne a cikinta.
To sai ya zamanto a cikin ƴaƴan da ke kusa ƴaƴan annabawa ne, sai shi annabi Yaquba, annabi Isa kai, sai yana zaune haka, sai ji ƴaƴan suna magana a cikin mahaifiyarsu, suna magana. Sai wanda zai fara fitowa, wanda zai fara fitowa shikenan, sai yake cewa, sai wanda yake a baya kenan ko, shi wanda zai fara fitowa cikin mahaifiyarsa sai ya ce ka banni na fito. Sai dai ya ce wallahi ba zan baka ka fito ba, idan ko ka fito kafin na fito, ni ko ba zan fito ta inda zan fito din ba, zan far cikin uwanmu ne ta mutu ma gaba ki da. Sai shi ɗaya ya ce a'a, ni na haƙura farfita. Shi ne sai aka aifo shi. To shi ne sai a sa mashi Isu, a sa mai Isu. Shi kuma ɗayan na biyun kenan ko da ya zo daga baya, sai a sa mashi Yaƙuba, annabi Yaƙuba kenan. To sai ya zamanto shi Isu da ke mutum ne wanda yake da kishi da mutum a cikin mahaifiyarsa. To sai shi annabi Isaka sai yake ba mahaifiyar nasu labari, ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ita kuma mahaifiyarsa ta ji san annabi Yaquba ya kwanta mata rai, saboda mene? Ya tausaya mata. Da ba din ya haƙura Isu ya fito ba, to da shi Isun zai fasa cikin uwan ne kawai, kowa ma ya rasa uwan. To shine sai bayan sun girma, sai ta ji tana son annabi Yaquba matuƙa, komai tana son shi. Kuma Annabi Ibrahim a Isaka shi kuma sai zama to yana son Isu, saboda shi ma mutum ne mai kishi. Sai zama to kawai duk inda zai je Isu dai, inda zai zo Isu. Shike to bayan sun kai manzali, sai ya ce to zai masa addu'a, zai sai kira Isu a ɓoye, ya ce mashi ina son ka je ka yi mun farauta a daji, ka samu mun naman daji mai kyau, zan maka addu'a irin namu na annabawa, za ka zama wancan annabi. Sai ce to baba. Aiko sai ya ka ɗauki kayan farauta sai daji. To ashe mahaifiyarsu ita kuma tana ji tana gefe. To annabi Yaqubu yana dawowa, sai kawai shi da lokacin na Annabi Ibrahim shi baya gani, a annabi Isa kai baya gani, ya makance saboda tsufa. To shine sai ta kira annabi Yaquba, ta kira Yaquba ta ce mashi zo ka je cikin tumaki na ka yanka ƙwaya ɗaya, kai sauri ka a ƙasa, sai ka je kai ma baban ku ka ce mashi ga naman baba na kawo. Ce to shikenan. Ya so duk koyanka shi Isi ya je daji, ya je nemo abun farauta. Shi kuma ya riga yanka, ya fede, ya gyara. Sai ya zo sai ce mashi ka sa rigar gashi. Daman shi Isu ya sa rigar gashi ne. Sai ce mashi ka sa rigar gashi. Sai ya sa rigar gashi. Shi kenan. Yana zuwa gurin mahaifinsu sai ce baba ga naman na kawo maka. Sai ce ah, haka dawo? Ya ce eh baba na dawo. Ce a ikon Allah, gashi dai jiki jikin Isu, amma kuma muryan kuma kaman ba na Isu ba. Sai ce ni ne baba, ni ne ɗanka. Ya ce to shi kenan. Sai ya ce ina naman? Ya ce gashi. Sai ya mashi addu'a, ya mashi addu'a, ya zamanto a cikin tsatsan shi akwai annabawa, ya zamanto annabi. To daga nan sai addu'an kawai sai ta koma kan Yaquba. To shine ya kaifi ƴaƴa 12 annabawa gaba ɗayansu. Shi kuma Isu lokacin nan ya dawo, ya yi sauri ya dawo ya kawo nashi naman. Sai zo ya ce baba ga naman. Sai ce daman ba kai da kawo mun nama ba? Ya ce a wani ya riga ne. Ya ce a babu komai, saboda kai ya hada ya riga sun yi su zai iya kashe annabi Yaquba. Ya ce to an dai riga ka dai, amma kuma kai ma dai Allah ya maka albarka. To shi da sai Yahudawa suka kasu kashi biyu, kashi guda ɓarayin Isu, kashi guda kan ɓarayin annabi Yaquba. To su ɓarayin Isu su ne Allah ya ba su fasaha Na kere-kere a wannan zamanin. Eh, duk wani kere-kere wanda za gani, to addu'an kakansu ne Annabi Ishaqa da ya musu wannan addu'a, kuma ga yawan zuriya su ma. To shi ma wancan ɓarayin Annabi Yaquba su ma, shi kuma wannan addu'a ce zama to duk ɓarayin su ne kawai ake zuba annabawa kawai. Annabawa kawai ga sunan kawai annabawa ne. Har su Annabi Isa duka dai a cikin jama'an shi ne. Eh, to shine wannan Allah ciki yake ga mana ko wa atakum malam yuta ahadan bil alamin. Allah ya ba ku abin da bai taɓa ba wa wani ɗaya daga cikin talikai ba. Gashi nan kuma muna gani har yanzu din dai komai dai a ce da Yahudawa suke yi, komai a ce Yahudawa, wayoyi Yahudawa, komai Allah ya ba su wannan abin. To ko ɓarayin mu, ɓarayin shi ko can a Annabi Isma'ilu, sai kuma Allah ya kafifita garin da aka kai Annabi Isma'ilu kuma garin Makka. Shi ko babu gari kuma duk duniya wanda kai wannan garin, babu shi. Da garin Makka da Madina babu. Na'am. Ke ko shayi? To alhamdulillah, abin da muka tafi Allah ba mu sa, abin da samu kuskure Allah gafarta mata. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ce wa laqad akazallahu mithaqa bani Isra'ila. Hakika Allah ya riki alƙawarin banu Isra'ila bima zakara, da abin da aka ambata a ba wa ba'asna fihim, sai muka aika, wato muka tayar a cikinsu, a minhum, a cikinsu 12 naqiba, wato muka ainihin wato tashi wasu mutane guda 12 daga cikin wato wasu zamanto wakilai na banu Isra'ila. Abin da yake faruwa shine a wato sanadiyar zuwan banu Isra'ila, ko kuma ce su a Yahudawa garin Misra, kamar yadda mun sani cewa a can wato a lokacin da Annabi Yusufa alayhi salam ya yi a ya zamanto sarki ko kuma ya zamanto babba a ainihin garin Misra, sai ya ɗebo iyayen shi da ‘yan uwansa mutum 70 a sai ya ɗebo mutum 70 a wancan ɗin. Na sai ɗebo mutum 70 daga, ko kuma ya ɗebo ‘yan uwansa da mahaifinsa da sauran ‘yan uwa gabaki ɗaya suka zo nan garin Misira. ‘Ya'yan Annabi Yaquba ne.
Shi kuma annabi Yaquba wato ya haifi ‘ya'ya 12 ne. To daga cikin ‘ya'ya 12 nan, bayan sun zo garin Misira, to suna da wato akwai dangi, akwai dangi dangi, kowanne akwai danginsa. Kowanne Binyamin yana da danginsa, mana ɓarin ‘ya'yansa, zuriyarsa, shi ma Yusufa akwai zuriyarsa, kowanne dai akwai zuriyarsa. To lokacin da Allah maɗaukin sarki ya umarce su da su bar garin Misira saboda wato matsalan Fir'auna, to bayan sun fita an halakar da Fir'auna kamar yadda za mu kanta a can gaba. To sai bayan sun yi wannan suna cikin tafiya, to akwai da abubuwa wanda ya faru a tsakani. Akwai abubuwa da daman.